Mun babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'al karb, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su suna cewa mata na mun babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'al karb, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su suna cewa mata na mun babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'al karb, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su suna cewa mata na mun babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'al karb, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su suna cewa mata na mun babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'al karb, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi.
Bata ma tsaya a yanan gurin ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su, suna cewa mata na mun. Babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'alkar, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su, suna cewa mata na mun. Babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'alkar, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su, suna cewa mata na mun. Babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'alkar, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su, suna cewa mata na mun. Babu wata nasara da take zuwa sai da baƙin ciki, babu wata nasara da take zuwa sai da kunci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa mana, yake cewa annan nasara ma'alkar, ita nasara tana tare da baƙin ciki. Duk mutumin da yake kallon ba zai shiga cikin kunci ko baƙin ciki a rayuwarsa ba, to kada kuma ya tunanin zai samu nasara. To shi ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ita nasara tana tare da kunci ɗin da kuma damuwa da kuma baƙin ciki. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala na gaya mana cewa inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da ka zo ka da kunci, to wannan kuncin kuma akwai sauƙi tare da shi. Bata ma tsaya a yanan gurin ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya nuna mana yanda wasu al'ummu a baya suka shiga cikin irin kunci, hatta ya kula rasul, sai a wayi gari manzan da yake gurin ya rinka cewa da waɗanda suka yi imani tare da su, suna cewa mata na